Ta jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Ƙasashe na ci gaba da laliban maganin coronavirus. Najeriya ta ce za ta ci gaba da gwajin maganin malaria na chloroquine akan masu corona duk da gargaɗin hukumar lafiya ta duniya. A sassa daban-daban na duniyar, jama'a na ta jinjina wata matashiya 'yan Indiya wadda ta goyi mahaifinta a keke zuwa ƙauyensu bayan gwamnati ta kafa dokar kulle. To yanzu haka dai ƙasashe na ta ƙoƙarin gano maganin corona da kuma rigakafinta yayin da wuta annoba ke ci gaba da ruruwa. Najeriya ta ce za ta ci gaba da shirinta na gwajin maganin hydroxychloroquine, wato maganin da aka saba ba masu fama da malaria. Hakan na faruwa ne duk da cewa hukumar lafiya ta duniya WHO ta ce a daina gwaje-gwajen saboda watakila chloroquine ɗin yana da haɗari ga masu corona. To nan ba da jimawa ba za mu je Najeriya akan wannan batu. To cutar corona dai tana ta yaɗuwa a duniya, yawan mutanen da ke kamuwa da kuma mutuwa na daɗa ƙaruwa a yankuna da dama. Kawo yanzu alƙaluman hukuma sun nuna cewa mutane sama da miliyan 5.5 ne suka kamu. Cutar ta kuma hallaka mutane fiye da 350,000. Har yanzu Amurka ce ta ƙasar da ta jin jiki, inda mutane fiye da miliyan 1.5 ke fama da COVID-19 ɗin, sannan kusan 100,000 sun rasa rayukansu. To a halin da ake ciki, coronavirus ta shahi ƙasashe da yankuna 188. A Afirka ma cutar na ci gaba da bazuwa. Ga alƙalin na baya-bayan nan game da tasirin annobar a nahiyar Afirkar. Wajejen mutane 120,000 ne ke fama da COVID-19 ɗin kawo yanzu. An kuma tabbatar cewa waɗanda suka mutu sun zarta 3,500. Afirka ta Kudu ita ce ta yawan masu fama da cuta a Afirka, wato mutane kusan 25,000 tun daga farkon annobar. Amma ƙasar Masar ita ce ta yawan mace-mace, kusan mutane 800 ne suka hallaka tun lokacin da koronar ta ɓulla a ƙasar. To sai dai ba korona ce kawai ke tada hankalin hukumomin agaji da na lahiya a faɗin nahiyar ba. Hukumar lahiya ta duniya WHO ta yi gargaɗin cewa coronavirus ɗin za ta iya janyo cikas wajen yaƙi da zazzaɓin cizon sauro a Afirkar. Jagoran yaƙi da malaria na hukumar a Afirka, Dr. Akpaka Kalu, ya yi kashejin cewa mutane ba sa son zuwa cibiyoyin lahiya saboda fargaba, yayin da marasa lahiya ke tsoron cewa akwai corona a asibitoci da cibiyoyin lahiyar. Ya ci gaba da cewa duk wanda ke jin zazzaɓi ya kamata ya nemi taimako don a yi masa magani. Ta wani bincike da likitoci suka yi a kwanan nan ya nuna cewa chloroquine ɗin zai iya zama ajalin masu fama da COVID-19. Don haka ne hukumar WHO ta ce a dakatar da gwajin maganin har sai an tabbatar da ba shi da illa. To amma hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta Najeriya, wato NAFDAC, ta ce tana son ta yi nata gwajin. Daga Abuja ga Isaac Khalid da ƙarin bayani.
Darakta janar ta hukumar kula da ingancin abinci da magungunan ta Najeriya, wato NAFDAC, Professor Mojisola Adeyeye, ta shaida wa wani gidan talabijin na Najeriya cewa ko da shike hukumar lafiya ta duniya WHO ta dakatar da gwajin wannan magani na hydroxychloroquine, to amma babu wani takamaiman bayani dangane da tasirin wannan magani kan 'yan Afirka. Ta bayyana cewa ba wai jayayya take yi da dakatarwar ta WHO ba, to amma akwai buƙatar a sami bayanai dangane da tasirin maganin kan 'yan Afirka. Ta kuma ce ainihin ƙwayar halitta ta 'yan Afirka ta sha bamban da ta mutane da ke yammacin duniya. Don haka Najeriya za ta ci gaba da wannan aiki na gwajin maganin hydroxychloroquine wadda aka soma a baya-bayan nan a jihar Lagos, jihar da ita ce cutar coronavirus ta fi kamari a Najeriya. Ta kuma bayyana cewa akwai wasu jihohi a sassa daban-daban na Najeriya waɗanda akwai yiwuwar su masu shiga cikin wannan gwaji na maganin hydroxychloroquine domin duba yiwuwar ko zai yi maganin cutar Coronavirus. Shi dai wannan magani na hydroxychloroquine magani ne da aka daɗe ana amfani da shi wajen yaƙi da cutar malaria ko kuma zazzaɓin cizon sauro. To amma kawo yanzu babu tabbacin ko hakikan yana maganin cutar coronavirus. A farkon wannan mako ne dai hukumar lafiya ta duniya WHO ta sanar da cewa an dakatar da aikin gwajin wannan magani na hydroxychloroquine a wasu ƙasashe ko a ƙasashe daban-daban sakamakon wani bincike na kiwon lafiya da ya nuna cewa amfani da wannan magani na zazzaɓin cizon sauro kan masu fama da coronavirus ka iya ƙara jefa su cikin haɗari da ma yiwuwar su rasa rayukansu. Don haka aka dakatar da gwajin na ɗan wani lokaci a gudanar da ƙarin bincike don ɗaukar matakan kiyayewa. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Bari kuma mu ga wasu labaran duniyar. Ƙungiyar agajin Oxfam na gargaɗin cewa miliyoyin mutane a yankin gabashin Afirka da kuma kusurwarta na fuskantar sabuwar barazana daga kwarin ɗango waɗanda yawansu ya ninka na farko har sau huɗu. A wata mai kamawa ne kwarin za su yi ƙyanƙyasa a daidai lokacin girbi. A farkon wannan shekarar kwarin ɗangon sun yi ɓarna sosai a wannan yanki. Shugaban hukumar Turai ta yi tayin samar da dala biliyan 823 don taimakawa wajen sake farfaɗo da tattalin arzikin ƙasashen tarayyar. Za a yi amfani da kashi 2 bisa 3 na kuɗaɗen don tallafawa mambobin Tarayyar Turai da kuma kamfanonin da suka yi galabaita sakamakon corona. Sauran kuɗaɗen kuma za su kasance basussuka. Yanzu haka a sassa daban-daban na duniya ana ta yayata labarin wata matashiya a India wadda ta goyi mahaifinta a keke ta kuma yi tahiyar ɗaruruwan kilomita daga birnin Delhi zuwa ƙauyensu bayan gwamnati ta kafa dokar kulle don yaƙi da corona. Jyoti Kumari mai shekara 15 ta kwashe kwana 7 kan hanya kamun ta isa ƙauyen nasu tare da mahaifinta da ba shi da lahiya. Ga dai labarin nata.
Labarin Jyoti Kumar mai shekara 15 ya ɗau hankalin duniya bayan da ta goya mahaifinta a keke ta yi tafiyar ɗaruruwan mulamulai don kai shi gida. Sun yanke shawara hawa keken zuwa jiharsu daga birnin Delhi bayan da abincinsu da kuɗinsu suka ƙare yayin da aka tsawaita kulle. Sun kuma rinka rage hanya a cikin wasu manyan motoci a wani ɓangare na tafiyar tasu ta tsawon kilomita 1,200.
Mahaifina kan tuƙa keke mai ƙafa uku a Gurugram don samun na rayuwa. Sai ya ji rauni a wani haɗari da ya yi cikin watan Janairu. Na je don kula da shi, to amma sai na makale saboda kulle birnin da aka yi. Mutane na ba mu abinci a kan hanya. Kwana 7 muka kashe kafin zuwa nan. Kwana 2 ba mu samu abincin kirki ba.
खाने पीने की काफ़ी दिक्कत हो रहा था। कमरा मालिक भी काफ़ी दबाव डाल रहा।
Mun fuskanci wahalhalu da yawa. Na shaida mata cewar saboda nauyina ba za ta iya tuƙa keke ba, to amma sai ta shawo kaina. Ina matuƙar alfahari da ita, ta cece ni. Da mun mutu saboda yunwa a Gurugram.
Darbhanga और हमारे गांव तक लेके आई है। मुझे बहुत गर्व है इस बच्चे पे।
Kwana 7 suka ɗauka daga birnin Delhi zuwa gidansu a gabashin Indiya. Labarinta ya ja hankali a ko'ina cikin duniya. A ƙauyensu ta zama shahararriya. Ya kamata kowanne gida a Indiya a haifi yarinya kamar ki, wani shugaban yanki ya shaida mata. An ba ta kyautar sabbin kekuna huɗu. Gwamnati ta gina masai a gidanta. Sannan da wani famfo kuma don iyalanta su samu sauƙin samun ruwa fiye da a baya. Fatara ta tilasta mata barin makaranta, a yanzu kuma ta koma makarantar.
Ban taɓa tunanin hakan za ta faru ba. Ina matuƙar farin ciki, ina son samun ilimi.
Yayin da suke sabawa da sabuwar rayuwar da idanu ke kansu, har yanzu wasu mutanen da yawa ba su isa gida lami lafiya ba.
Ta fagen wasanni, club ɗin Premier League sun amince su koma atisaye kusan kamar da inda 'yan wasa za su iya taɓa junansu. 'Yan ƙwallon za su iya atisaye a group group, za su iya taɗe juna amma kuma su taƙaita taɓa juna. Za a ci gaba da yi wa 'yan wasan da kuma ma'aikata gwajin corona sau biyu a sati. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi Wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.